To lokacin da ake waɗanda maganganu, sai na ga kamar duk da ni na aka magana. Na yi abin da Bature ke ce ma suicide lokacin da nike ganin ya kamata in dogara ga kaina siyasance. Da lokacin da na fito na ɓantale da gandu ba a hissan gandu ba, mutane da yawa su yi ta ganin wauta ta ƙwarai da gaske, cewa a yanzu duk wanga abu da ake gidansu da shi ya fita. To da ina cikin gidan nan, da yanzu ba ni ne ke magana wannan wurin ba. Don haka cikin harkar dogaro da kai, wannan babban misali ne ga matashi cewa ni na yadda in ta in biɗo ma kaina. Ina ganin kai yaron wani ne, kuma ba ka iya ɓallewa ka tafi wurin biɗa irin yadda shi yake biɗowa. Radda ya mutu ya an garaba yaron nan ɗaya ne za su koma haka koma yaron ɗayan. Kuma matsalar da ke gaban ga siyasa shine wanda kake wa banga siyasa fa, kila lokacin da kake nan kana faɗa da a kan shi, ana saranka, ana hitar ma shi, ko kana police station, radda ka kwana police station saboda shi, wallahi ranar shi sai ya hau mata tai. Ba iya ka kwanci hankali annan ba, tun da jima'i ba sai kwanci hankali aka yi nai. Kai kana can police station ka yi faɗa saboda shi, to shi yana can da mata ta cikin gado, cikin zare da muɗe. So yana da kyau mutane su gane abin da aka nufi. Cewa zan yaƙi da bangar siyasa iyaka ƙarfi na, domin ba wani abu wanda ka iya kawo rashin zama lafiya ga al'umma wanda ya kai bangar siyasa. Amma godfatherism da ake magana shine muke yaƙi da shi yanzu. Uwayena mata, kuma ban baku a baya ba. Na yi wani ƙwarin ciki ƙwarai da gaske samun kaina a wannan ɗakin taro, a inda matasa suka yi tunanin taruwa domin bita, su ji wani abu da sun ka sani a tunatar da su in sun mance, ko wani abu da ba su sani ba a sanar da su. A zan ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya, duk da lokaci ba zai bamu ba. A magana kuka da Profesa Gwaram ya yi, hakikanin gaskiya ita kuka wata albarkar ƙasa ce da Allah ya arzuta Talata Mafara da ita, wadda duk Zamfara State babu ƙasar, babu wani gari da adda albarkar iccen kuka wanda ya kai Talata Mafara. Kuma wani abu ne da mutum yake ce ma natural gift ba Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan muka yi utilizing wannan gift din, to Allah zai ƙara muna, kuma ya ƙara muna, kuma ya ƙara muna. Lalle kuka ta sha wahala ƙwarai da gaske, domin lokacin da aka zo Bakano Dam, ina jin an kashe mana ita ta fi icce 500 a wannan lokaci, wanda kwamenta shi ɗaya wani business ne wanda akwai kaso kwame aƙalla duk Talata ana iya yin buhu 1000 da kwame a hita da shi sassan Najeriya, wanda yanzu babu wannan. Miyar kuka, ni ɗin nan ban da wata sana'a da ta wuce in ta in hau ice in yanko ta in zo in sayar domin in samu kuɗin da zan sarrafa rayuwata da ita, wanda ta hanyar wannan iccen kukan ne na ɗauki nauyin karatun kaina, na yi karatu makaranta har nake abin da nake yanzu. Na san akwai wata kuka har yanzu in ni biyo ina ganin ta, ana ce mata ɓantar gare ta, ita ta taka wani abu da kwaɗo sai da an gama ɗori. So wani source of economy ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, wanda wani ya yi tambaya cewa menene ko akwai wani iri da zai mai gurbinta, amma profesa bai ba shi ansa ba. Babu shakka babu wani iri da zai mai gurbin kuka. Matakin da kakannin kakanninmu sun ka ɗauka na renonta shine ya kamata mu mu dawo da shi domin samar da ita ga jikokinmu da aka yi, don kada tarihin ta ya mutu. Kowa ya ɗauka makai ne zai ɗauki ɗan ɗan kwame biyu ya shuka shi a leda, In ya hito, ya ɗauke shi ya kai shi gona ta ya shuka, kuma ya ci gaba da renonta har lokacin da ta girma. Wannan shine mataki kawai na tabbatar kuka a yankunan. Abu na biyu, a wani ya taɓo abin da ni nika so in faɗi game da ita, amma sai dai bai buɗe bayanin ba. Babu shakka, cikin abin da Allah ya muna na baiwa, kuka tana cikin magungunan da aka ce ma kattabu, wanda idan muna amfani da ita babu wani ƙaramin ciwo da ka iya shigan mu, babban ma in yana cikin mu yana hita. Tabbas su Farfesa tunda suna tsayawa gaban alluna suna karatu, kuma duniya ta san su, ba su iya faɗin yadda abu yake, amma lalle 'yan Sans Frontier suna mana illa ga kuka. Wannan shine gaskiyar magana. Ku dakta ku yi shiru, ku prof ku yi shiru, mu za mu faɗi. Amma da wata manufa ake kashe kukat. Wannan shine gaskiyar magana, domin an yi bincike, Turawa sun yi bincike lokacin da suka kawo corona, me yasa ba ta yi illar da ta yi musu ba a Turai? Aka tabbatar musu cewa a wani icce ne da ake ce baobab, shi ne an mahi yawan 'yan Afirka ke amfani da shi, kuma wannan sinadarin da ke cikin itacen ba zai bari wannan ƙwayar cutar ta corona ta yi tasiri a cikin mutanen Afirka ba. Shi yasa wannan cutar corona ba ta yi tasiri a Afirka ba, saboda iccen kuka. Kuma binciken da an kai, an ka gano babu wani maganin corona wanda ya kai makura ga magani sai kwame. Wanga kwame na kuka, ka jiƙa shi ka sha, ka ci ɗaya ne, su ne an maganin corona. Ga research inda Turawa suna sun kai, to suna ganin suna da wani abu da suka so su turo da shi can gaba, wanda in kuka na raye to ba zai affecting ɗin 'yan Afirka ba. Wannan ku farka matasa, ko wani matashi ya ɗaukan makai ne, zai je ɗauki ɗan ɗan kwame ya shuka shi ya fito, kuma ya tsare shi ya tabbatar da kuka. In an kashe ma 10 sai ka shika 100, sai ka gani to a za a yi da kai. Wannan shi ne. So sai ɓangaren matasa, kamar yadda Malam Nasu ya magana cewa dogaro da kai da barin cewa sai da wani da kaɗai rayuwa. To lokacin da ake waɗanda maganganu, sai na ga kamar duk da ni na aka magana. Na yi abin da Bature ke ce ma suicide lokacin da nake ganin ya kamata in dogara ga kaina siyasance. Da lokacin da na fito na ɓantale da gandu ba a hissan gandu ba, mutane da yawa sun yi ta ganin wauta ta ƙwarai da gaske, cewa a yanzu duk wanga abu da ake gidansu da shi ya fita. To da ina cikin gidan nan, da yanzu ba ni ne ke magana wannan wurin ba. Don haka cikin harkar dogaro da kai, wannan babban misali ne ga matashi cewa ni na yadda in ta in biɗo ma kaina. A gwada man yadda ake kamun kifi in kamo, ya yi kullum ana wankan tarwaɗa. To don haka matasa, ina gaya muku cewa neman na kai da dogaro da shi ɗin shi ne mahi a'ala. Idan kana ganin kullum sai wani kake iya rayuwa da shi, to wanda Allah ya amse da kai da shi kun mutu, kai noma shi ne haka, amma hukunta. So kullum mutum ya zama mutum ne mai tunani, mai tunanin makan shi menene zai zama daidai gare shi. Yanzu misalin da zan ba da, idan a kana ganin kai yaron wani ne, kuma ba ka iya ɓallewa ka tafi wurin biɗa irin yadda shi yake fitowa, radda ya mutu ya gama yaron nan ɗaya ne wala su koma haka koma yaron ɗayan. Amma in ka fita biɗa ka samo na kanka, to kai ma za ka tara yara da yawa wanda za ka amfanar, kuma ka koya musu yadda za su tafi su ma su biɗi na kansu don su amfanar da baya, generation after generation. Amma godfatherism da ake magana shine muke yaƙi da shi yanzu. Na yi wani magana lokacin da aka rantsar da ni na shiga office, na san bidiyon ya yi ta yawo a social media, cewa zan yaƙi da bangar siyasa iyaka ƙarhina, domin ba wani abu wanda ka iya kawo rashin zama lahiya ga al'umma wanda ya kai bangar siyasa. Kuma matsalar da ke ga bangar siyasa shine Wanda kake wa banga siyasar fa, kila lokacin da kake nan kana faɗa da akan shi, ana saranka, ana hitar ma shi, ko kana police station, radda ka kwana police station saboda shi, wallahi ranar shi sai ya hau mata tai. Ba iya ka kwanci hankali annan ba, tun da jima'i ba sai da kwanci hankali aka yi nai. Kai kana can police station ka yi faɗa saboda shi, to shi yana can da mata ta cikin gado, cikin zare da muɗe. Sai yana da kyau mutane su gane abin da aka nufi. Na haɗa ma 'yan social media ta da suke cewa da ni nake gaya musu, a aikin ku yana da matuƙar muhimmanci, amma shi ma wannan aikin kar ku ɗauke shi a matsayin sana'a. Wallahi social media ita ma ba sana'a ba ce. Ku je ku nemi sana'a, ku dogara da kanku, kuma da izinin Allah babu abin da ka tabbatar da al'umma ta zauna lafiya wanda ya wuce adalci. Ko ku kanku da ake shugabanta, idan ba kuwa kanku adalcin ba, to ba zai ba shugabanni dama su yi muku adalci ba. Zan yi umarni da wata dama in faɗi wata magana. Da a manzo Allah yana kwance a cikin masallaci sallallahu alaihi wa sallam, sai sahabbai sun daga ya tashi da mayafin shi ya yi zaune, sai ya ce musu, ina horon ku da kowa ya je ya nemi arzikin shi ta halas. Ya ce yanzu mala'ika Jibril ya sanar da ni cewa ba arzikin mutum ya bibiya ta fiye da ajalin shi, kuma babu wanda zai bar duniya sai ya ce arzikin nan. Don haka ina umurta ku, ku je ku fiɗe shi ta hanyar halas. Sai na Ali karramallahu wajahu ya yi toron gadi, ya ce wani ƙauye da doki ne, sai ya sauka, sai ya ba ba ƙauye doki, ya ce ya riƙe mai. Kai ba ƙauyen, lokacin da ka diba nan, ka diba nan, yana cikin masallaci yana sallah, sai ka kwance ragamar doki, sai ka ce ka ba wani, sai ya baka dirhami 5. Ku tuna jama'a, shi tun can ana ɗan wanda abu din ne ba sata ba, wanda ya gani a bashi abu ne. Sai na Ali ya hoto, sai ga doki ne ga can yana yawo ba ragama, sai ta ina wanda duk ba rikon doki na? Sai aka ce ai lalle ko da aka ga yayi nan, don haka babu ragama. Sai ce to da Allah a ce a biyo ne a sai ne ragama. An ka wurin mai ragama, a sai ragama dokin sai na Ali ce an ka je an ka sai. Sai da sai wa ya ce ah, lalle ko yanzu ne kama ragama ni sai da dirhami 5. Sai ya ce to ga dirhami 5 a an so dai ragama ta. Ya ce wallahi ina sallah na kuruta in ni fito wanda ni ba rikon dokin ga in bashi dirhami 5 fi sabilillah. Bai jira da ta halas ba, ya samu ta haram. Ina jin wannan makalar za ta karantar da wasu da yawa. So ka nemi abun ta halas, ko ma me za ka nema sana'an ma ka nemi ta halas. Duk abin da za ka samu ta haram din zai zo maka ta halas, zai zo maka ta daidai. Malam Sani, kana son ka aisha abin magana garan magana ce ta matasa, kuma dole a wurin communicating da su ba. Cikin shirye-shiryen gwamnatin mu, na san ƙoƙarin da mai jagora ta yi akan matasa, wanda ya raba mu da form guda 1,540 ƙaramar hukumar mulki ta Mafara, kuma kowace ƙaramar hukuma haka ya raba su, kuma ya ce a bawa matasa, ƙananan matasan 'yan kasuwa, matasan mata, da kuma waɗanda ya san ba su iya sana'a, wanda su sun yi son kullum abu ya zo musu ta yau da kwabo. Wanda wannan fom ɗin ni na raba shi da hannuna, na tara mutane, wala Allah cikin nan akwai wanda sun samu wannan fom, cewa duk namiji matashi in ya cika wannan fom, gwamna zai ba shi 20,000 20,000 har shekara guda. Wanda ya cika shi ƙaramin ɗan kasuwa, gwamna zai ba shi 150,000 ya je ya ja jari. Mata da aka san suna harkar kuka da daudawa da gishiri da makamantansu, ya ba da na naira ɗari dubu hamsin hamsin, su ma za a ba su wani. To kaga wannan wani abu ne da ake ƙoƙarin gina al'umma ga dogaro da kai. Ba dan nan ba mahallin siyasa ba ne, amma tun da shugaba ne ya zama nauyi a kai ne ya yi ko ɗan siyasa ne ke ne ko ba ɗan siyasa te ba. Kuma idan shugaba na irin wannan, to adalci ne ka ɗorewa, kuma Allah zai ci gaba da taimako ne. So mu ma mun ɗauki wannan matakin, wanda da izinin Allah local government Talata Mafara za ta yi designing wannan form ɗin da izinin Allah domin ta raba su ga matasa Da mata wanda akalla ƙarfi bai fi jiki ba, abinda local government ta iya badawa. Kuma insha Allah a Baiwa Foundation, da izinin Allah zan kare ɗinku a nan a cikin wanda program, domin in Allah ya so muna son mu taɓo ko ina ya zama matasa sun mori roman demokuraɗiyya. Fata na shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da ƙarfafa wannan ƙungiya mai albarka, kuma ta ci gaba da tarurruka irin waɗannan, domin abu ne sabo gare mu, sabo ne, amma a ci gaba yana da matuƙar amfani. Kuma wurin gayyata a faɗa gayyata, domin yana da kyau ba ma na cikin gari ba, ya zama Baiwa ɗin nan tana da rassa a mazaɓu, tana da rassa a villages da kuma districts, wanda in an yi haka, da izinin Allah za mu samu hanya ta wayar da kan al'umma a sauƙaƙe, kuma su fahimci abin da aka yi. Allah Ta'ala ya bai kowa gida ne lafiya, kuma Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji. Mu da muke jagorancin ku, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko yi muku adalci. Duk abin da za mu azabi wa mu gare in ba daidai ba ne, kada Allah ya ba mu iko. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.